Zamani, jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni, shi ya hau karaga. In na kayar da shi, kaga shi ya rashi, ni zan karaga. Rabbana na riƙa gunsa ne na faka, shi ya so ayi haka. Jarumin zamani, jarumin ce da haka, wanda duka ya ci rabu ya so ya ci, kar mu mance da haka. Dukkanin firgici wataran zai wuce, kar mu mance da haka. Jarumin
Assalamu alaikum. A yar wata. Ya na cikin fito zaki fita?
Wallahi na gaji da zaman gidan, yara duk sun fita, shine zan ɗan fita maƙota.
Allah sarki. Ni ma kin ga wallahi ban samu fita wajen aiki ba, daga makaranta ne. Shi ne ɗan shigo mu gaisa. Kuma ya ɗan amma dai ya lafiya.
Lafiya ƙalau, kawai ina son ɗan miƙe ƙafa na ne, na gaji.
Allah sarki. To kuma na zo na shigo don mu gaisa, ke kuma za ki fita. Kin ga gidan ai ba zai daɗi ba ba kenan.
To. Ai ba wani abu bane. Wa. Dama ina so ka yi haƙuri, zan ƙara maka wani tambaya.
To Allah ya sa dai ba wannan tambayar ba ce, ina jin ki.
Na ce wai ɗan uwa, ina iyayenka suke ne? Ya kamata na san inda.
Kai kai kai, dan Allah ki saurara. Dan Allah dan Allah ki saurara. Ko ban ce ki daina min wannan magana ba? Wanda yake faruwa ne? Ban ce ki daina min wannan magana ba dan Allah. Yanzu dai ba kin san tarihi na ba. Dole ne sai kin san ina iyayena suke. ‘Yar uwata.
Na'am ɗan uwa.
Yau ga ki a gareji.
Wallahi da na zo wai na ce na zo mu ɗan yi fira. Saboda kaɗaici.
Ai abin ne kin zo kin same mu a wani yanayi. Ga iyayen gidana, ga abokanai na, ga waye, ba za su bar mu ma tattauna yadda ya kamata.
Ba damuwa, sai na koma gida ai.
Da gida dai ya fi. Kar ki damu, wata in muka zo weekend, ƙarshen sati, sai ki zo mu gaisa. Inda dai kin ga inda wai ya aka yi ma kika san garejin?
Yara na sa suka kwatanta mu.
Allah sarki. Allah sarki. Uwata, kina da zumunci.
Shikenan, bari na koma da
Okay, to ba matsala. Sai na dawo. Sai na dawo.
Ko kwana biyu. Zafi ne ya ishe ni, ce bari in hira wajen
Assalamu alaikum. Barka ne. Allah, Yusuf fa. Ya dai da fita?
Dan uwa.
Yar uwa, na ganki anan.
Wallahi da na baro gurin ku gareji sai na ce to bari na zo nan mu ɗan yi fira na ɗan sha iska.
Dama kin santa ne?
Na san da ƙawata ce, har fira tana zuwa yi gida, ba ku dai taɓa haɗuwa ba ne kawai.
Allah sarki. Wallahi da mun kika ni ma na zo wajen amini na ne ya bani wani maganin sanyi da yake bani. Shi san kala haɗin da yake mun. So kuma kin ga baya nan. Amma yanzu koma zan yi. In ya zo ki faɗa masa da Allah dan malaya.
Jarumin zamani, jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga.
Dan malam, wai yarinyar nan da karka ta ɗazu ya kuke ta?
Wannan? Wallahi yar uwata ce.
Ya za ka ce yar uwarka ce, kana kallon ta fara, kai kuma baki ta fi ka kyau, kuma ka zo ka ce mu yar uwarka ce?
Yar uwa dan kare muke da ita ba. Kaga ai kanwata ce, yar uwata ce.
Ka gaya wanda bai san halin ka ba. Wai dan malam, yaushe za ka shirya? Shi yasa duk kuɗin da kake samu a shi ta kake kaiwa dan malam. Na farko a wajen riga, a riga sutura baka canza, abinci baka cin mai kyau, takalmi baka sa mai kyau, amma ka zo ka dinga faɗa wannan maganganu. Ha ba dan malam, ka kiyaye gaskiya.
Ba matsala oga, in Allah da za a kiyaye.
Na dai gaya ma.
In Allah da za a kiyaye.
Ai ta gaya ma magana ba ka ji. Ni lokacin sallah ya bara na je ni sallah.
To kuma oga ka ce lokacin sallah yayi. Ni ma mu je masallacin zani.
Wai ya maganin da muka yi ta Abdul akan yarinyar nan? Kun sake wata magana ko da shi?
Kai, tashi da Allah, tashi mi magana.
Wai maganar da muke ma bacci yake?
Wa me yake faruwa ne? Wallahi kaga wani mummunan mafarki ne wallahi.
Mafarki kuma? To ba dole kai ta mafarke mafarke ba, ka zo ka dora kanka masifa da bala'i. Magana yake mun akan maganar nan da muka yi. Ta yarinyar nan, maganar yarinyar nan ina aka kwana, shi ne yake tambaya.
Ina aka kwana maganar da muka yi da kai?
Ka faɗa mana.
Maganar nan da jiya na so in je, Allah bai sa na je ba. Amma idan Allah ya kai mu gobe za ku raka ni in je.
A'a, shi dai zai raka ka, amma ni ba inda zan je tunda baka jin magana.
A ba za ka je ba?
Ba za ni ba. Baka jin magana. Mun yi magana, mun yanke ga abin da za a yi, ka je ka ce wai ka manta. Ya yi kyau. Na ran da ka shiga da za ka gane ka manta. Ina ji ba taɓa kai ka amma duka ba ko?
Ka san da ina jiran baban mu ya dawo ne.
Babanku?
Ƙwarai kuwa.
Me za ka gaya babanku?
To kun ce a je wajen mai unguwa, dole in aka je wajen mai unguwa sai ya ce ba.
Kai so har so kake babanku isan wannan zancen ma? Lalle yanzu ne yadda baka da hankali.
A sosai kuwa. Dole shi. Da ranar da ya shiga hannu zai gaya zai za ka gane shayi ruwa ne.
Gaskiya in ka ɗauko dalaba ga mu babu ruwa.
Kai?
Dan Allah kuma magana.
Shikenan.
Shikenan. Ni yanzu ina wani mummunan mafarki ne wallahi, karka je mafarkin nan wallahi, Allah ya raba mu da irinsa.
Mu kuma da muna taya ka kiyayewa ne.
Na gode wallahi.
To, ba matsala.
Na gode sosai. Ni kun bata ma rai ma wallahi.
Eh, gaskiya ne.
Kai, kana ji? Fita daga sabgar gayan nan.
A wallahi fita zamu.
Fita daga sabgarsa. Yawwa. Fita daga sabgarsa.
Za mu je.
Ba inda zan je kuma ba zan raka shi ko ina ba.
Jarumin zamani, jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga.
Ya waya maganar baba?
Baba yana nan lafiya. Abdul yana cewa yana zuwa wurin shi. Yana can ya samu aiki yana yi, kuma aiki mai kyau. Kuma alhamdulillah ba laifi. Duk sanda zai je wurin shi zaka ga ya kawo mana wannan abu dai na arziki wanda za mu yi amfani da shi.
Shi ya Abdul din yana zuwa gun shi ya gansa da idonsa?
To, ni Muhammadu me zan ci? Ni kaga ina nan gida zaune sai abin da Abdul ya zo ya gaya min.
Ni kaina ba wai dan ina so to bayan da zan yi, kaga bai kamata ya ce ina yawan tsangwama shi ko ina ƙaryata shi. Wallahi. Amma ba na jin daɗi dan dai ba ni da yanda zan yi. Amma can kai wajen lafiya.
Assalamu alaikum.
A lafiya ƙalau.
Wa alaikum salam.
Ah, ya, mami ka dawo?
Wallahi na dawo.
Abdul.
Wai na ajiya ta wadda ne ban ganta ba.
Abdul.
Na'am.
Dan zo da Allah.
Jarumin zamani.
Lafiya?
Lafiya ƙalau. Ka san me? Muhammad da ya ga yana ƙanin mu ne. Ba a gidan nan yake ba. Amma shi ma har damuwan nan ta taɓa shi. Ya taso ya zo yanzu yana tambaya ta ina baba. Yana so ya gan shi.
Mata kenan. Wato baba dai a cikin garin nan yake aiki, a taro ne yake aiki a wata ma'aikata. Kuma ba matsala. Ki kwantar da hankalinki, za mu je da shi Muhammadu. Mu ga baba ya gan shi.
Wace irin magana kake Abdul? Kana cewa za ka je da shi. Ni ba mutum bace ba. Ko ni ba ni da haƙƙi akan shi ne eh? Ka kusan damuwar da nake ciki eh?
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ki kwantar da hankalinki, Allah me yayi zafi? Abin da nake so da ku a nan shine, Maryam, ki haƙuri, za mu je. Ba na son wannan kukan. Ki haƙuri, za mu je in Allah ya yarda. Ki haƙuri. Bari in shiga ciki. Ki haƙuri.
Jarumin zamani, jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga. In na kayar da shi kaga shi ya rashi ni zan hau karaga. Rabbana na riga gunsa ne na faka shi ya so ayyaka. Jarumin zamani, jarumin zamani, masoyiya kula da ni karkiya da ni. Masoyiya kula da ni karkiya da ni. Talaka bai kuɗi rabbana ya nufa dole ne ya yi haka. Samun ka jarrabawa rashi haka ma kar ka mance da haka. Wanda duka ya ci rabu ya so ya ci kar mu mance da haka. Dukkanin firgici wataran zai wuce kar mu mance da haka.